To masu kallon mu da sauraron mu dai, alhamdulillah, muna cikin wannan gari na jihar Sokoto kamar yadda muke muku bayani a koda yaushe. Muna tare da ni Musbahu Kano YouTube da wato Jamash Damba Kano, wanda muke tare a wannan gari na jihar Sokoto. A yau ga ni ga Dogon Dogon Sani. Dogo Dogon Sani, in ba ku manta ba a baya kun gaggan mu da shi a Benin, a wato a Abuja. To yau ga ni gashi a jihar Sokoto. Dogon Sani dai, da farko barkanka da shigowa cikin wannan filin tattaunawa.
Yawwa, barka dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa musulmai, kowa iyayen gidanmu, kowa ina gaishe da shi, ban kyala kowa ba.
Gaskiya ne.
Barka da warhaka.
To Dogon Sani, a gurguje mu tafi aikin mu direct. Wato da yawa Jamus ko Kudawa suna jin tsoron yankowa su shigo jihar Kebbi ko Sokoto. Amma mun ga Dogon Sani ya ɗauko tabarmarsa da shimfiɗarsa gaba ki ɗaya kamar ya fi tarewa a wannan yanki. Ko me yasa?
Kawai daga Allah ne, kuma addu'ar iyaye da dai masoya haka. Ka san duk inda ka fi samu nan zaka fi ba ƙarfi. Ko ba haka ba ne ba? To mun fi samu ta yankin nan ne yasa muka fi ba da ƙarfi ta nan haka gaskiya.
To gashi ka zo yanzu musamman matsayin wannan gasa da aka sa ta jihar Kebbi, wanda aka ce Allah ya baka nasara ka ci wannan gasa. Dan yanzu ga mu ga wato babban kofin ka wanda muka garo ka da shi, ka samu ka ciyo wannan kofi, wato ka taho da shi, ka ci kofi, ka ci mota a cikin wannan gari. Me ya fi faranta maka rai da wannan gasar da ka ci har zuwa wannan lokaci yanzu?
Eh, gaskiya dai na yi farin ciki sosai da cin motan nan, saboda ba a Kano ba ne ko Kaduna ko wani garin dai, saboda cikin Gurmaɗa ne na shiga inda ake tsoron aje, to mu kuma mun je Allah ya ba mu sa'a. To ina alfahari da wannan nasarar da Allah ya ban da a cikin Gurmaɗa na je na ciwo wannan motar na fito. Gaskiya na ji daɗi kuma sosai, kuma na ciyo mota, na ciyo kofi.
Baka tunanin ɗaga ma ƙafa aka yi?
Ina.
Ka ciyo wannan?
Ai dan ba babu magana daga kafa, duk wanda ya ɗaga ma kafa tsoron ka yake ji. Yawwa.
To yanzu misali wannan gasa har Allah Ubangiji ya baka nasara, ka kashe kamar mutum nawa a wannan gasa?
Eh, a damben nan ina jin mutum uku. Yes or no ne. Duka yi an yi kare jini biri jini ba kisa.
Ah, ba kisa.
Ba kisa. Ka gane?
Sai yes or no.
Sai yes or no. Kuma Allah ya ta ɗaga ni yana ban. Duk inda na ɗauka idan ka ji an ce eh, duk inda na ɗaga idan ka ji an ce Na wuce.
Yana baka Ka ci, eh, ka wuce. To yanzu
Sai damben ƙarshe Allah ya ban nasara na buge tukunna.
Ka bige a final. To yanzu yes or no ɗin nan da kake ganin kana ɗauka, za a ce wasu za su dinga hangowa nasara ce dama, tunda dai nasara ce Allah ya riga ya baka. To amma ya zaka kwatanta da kisa da jarumta wanda za a ce ka zo jihar Kebbi ka buge wani, ka buge wani, ita ma za ka sa ta a layin wannan?
A'a, na fi son in shanya ga kamar an shimfiɗa tabarma. Ka gane? Ba magana yes or no nake so ba, shi wannan yes or no ɗin ka ga mutum ya kai ga wannan yes or no ɗin to Zuwa take yi.
Zuwa take.
In kuma ka ɗauka yes or no ɗin da Allah ne baka ci ko faɗuwa.
Haka ne.
Ka gane? Amma ni na fi son in mun taka kawai in ji kana ƙasa ne da san an shimfiɗa tabarma kawai abin da nake so.
Kai wa mutum male-male.
Ai ban buƙatar wannan yes or no in sai ta kai ga ɓaci tukunna in roki Allah ya ban yes ɗin. Ka gane?
Haka ne.
Yawwa, amma ban buƙatar wannan yes or no.
Dogon Sani, ga ka a cikin yankin Gurmaɗa, wanda Gurmaɗa dai an san da yawa an ce suna da wahalar dan ana jin tsoron su. Kuma kai kamar yadda muka faɗa ga ka ka zo ka tare baka jin kamar tsoron kai dan ban da su. Waye ya fa baka wahala a cikin Gurmaɗa?
Babu shi. Ai ni duk inda man duniya ma ba wanda yake ban wahala. Ni babu wani wuya a gare ni. Ban da wani wuya.
Amma akwai mutum ɗaya wanda aka ce kai da kanka ka bashi haƙuri ka ce ku bar wasa, wanda saboda kana ɗan jin tsoron sa, Dogo Mai Takwasara. Ya wannan batun yake?
Wannan magana kawai bari ma ta Alijima close. Ka gane?
Eh, close, eh, ka kulle mu, eh.
Yawwa, close. Yawwa, kawai a kulle wannan magana.
To, eh.
Wannan
Ah, ba za mu kulle ba, ai su masu saurare ai yanzu kunnen su saboda sun ji raɗe raɗin cewa ka je ka ba wa Dogo haƙuri. Lalle lalle ka ce ya yi haƙuri dan Allah da Annabi da kai da shi ku daina wasa.
Eh, to.
To muna so mu ji wannan haƙurin da gaske ne ko kuma dai faɗan 'yan kallo ne?
To ka san dai yan kallo babu abin da ba za su iya faɗa ba. Ni dai ban taɓa zuwa na ba wani ɗan kallo ɗan dambe haƙuri ba saboda wajen sana'ata. Na san ai muna yi da kai ma ya ne za mu fi samu ne saboda duniya ta san ka, ni ma duniya ta san ni. Kai in na buge ka yi kuɗi ya fi kuɗi ya fi zuwa. Dogo ba zuwa ne na ba shi haƙuri ba. In kuna son amsa ku je ku In kuna son amsa ku je ku tambayi Ali Zuma wannan kuma.
Turawa kai? A'a, turawa kai ka ce a bashi, ba da ƙafarka ka je ba ke.
Ina. Sai aka ji mana.
To.
Ban tura ba.
To.
Kuma ban je ba. Kai yanzu musu bawu. Dan Allah dan Annabi in tambaye ka. Kai yanzu a irin ƙirar da Allah ya ban kai kana gani na ka san namiji ne ni ko ba ka ba ne ba? Alhamdulillah. To.
To ni ai ba ɗan damben da zan je in ba haƙuri ko in ji tsoron shi a harkar dambe, babu. Shi yasa ga duk abin da ina yi zan je in roƙi Allah ne kafin nan in je, kuma Allah ya ban nasara. Ka gane, ban da wani shakkun ɗan dambe, babu ɗan damben da nake shakku kamar ka ce ina da waya, ban da wani shakkun ɗan dambe. Kawai ni sai na san ana shakkun na suna nan bila adadin ma.
Wanda suke shakkun ka.
Yawwa.
To yanzu tambaya, tunda Allah ya sa wannan dai haƙuri an ce kai ka ce baka je ka ba da wannan haƙuri ba, ya aka yi damben ku ya mutu da Dogo?
Shine na gaya ma wannan amsa ya ka tambayi Ali Zuma.
A to mu kai ga ka Ali Zuma ai ba Ali Zuma ya daina dambe ai.
A'a, To ba za ka iya samun wannan amsa a wajen daga bakina ba, sai dai ka tambayi Dogon ko ka tambayi Ali Zuma.
Daga bakin ka ba, Eh, to me ya faru misali?
A nan ni ban san komai ba dangane da wannan. Sai dai a tambayi Ali Zuma ko shi Dogon zai baka amsa.
Ko shi Dogon?
Na so ka tambayi Dogon kafin ya tashi.
A zan dawo da Dogo ai.
Yawwa.
Eh, zan dawo da Dogo shi ba zan ji.
Ya kamata ka kira shi ka tambaye shi. Amma ni
To ya aka wannan alaka ta yi ƙarfi ko kuma ban sani ba, zaman da kai a nan ko akwai wata kanwa Dogo da zaka aura ba mu sani ba. Eh.
Babu.
Ah, to.
Shi Dogo ba wai a nan ba ne, ka gane, muka zauna muke mu'amala ta rayuwa.
Na'am.
A gane, Dogo ai ya riga ni fara dambe nesa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Lokacin da Dogo yake dambe a Kano, a gane, muna ɗan rayuwa na mutunci da shi, a gane, kuma wannan bai hana da na shigo dambe ba na buge kanshi. A gane, to akwai wani abun sila ce take kawo silar wani abun, a gane.
Na'am.
Ni dai daga bakina ba za a iya jin wani abun ba har sai an ji daga bakin Dogon tukunna ake iya jin wani abun daga bakina, amma ni ban da abun faɗa.
Kai zuwa baka da abun faɗa.
Ni ban da abun faɗa.
Ko ɗan kaɗan?
Ko kaɗan.
To shi kenan, tun da baka da abun faɗa za mu ji ta bakin Dogo a wannan lokaci. Yanzu gashi kayi nasara, Allah baka kofi da mota. Duk dai da yawa 'yan kallo za su ce sun ga yadda ake posting ɗin motoci ake, amma ba mu ga Dogo da mota ba.
Gaskiya dai.
Mota ina ta laɓe ne?
Motar nan ta laɓe, ina gaya ma, a kasuwa.
A kasuwa?
Eh, saboda bari in gaya ma wasu abubuwa da baka sani ba.
To.
Na farko, yanzu ina neman aure, biki na ya kusa. Kuma na biyu ina gini. A gane? Yanzu ginin ina ɗan tasarwa. Wannan motar nan da aka Allah ya ban nasara na sai da ita ne, ka gane? Yawwa. To na ɗaura a inda aka tsaya.
A ɓangaren harkar gini kenan.
Yawwa, ɓangaren harkar gini. Yawwa. Gini nake yi gaskiya.
To.
Shi sa in wasu ba su ga motar ba, wasu sun ga mota a can, wasu sun ga mota.
Shi yasa Ka taho da ita Kano ne ko kuma tun a can ta shiga kasuwa?
Ban ni ban taho da mota a Kano ba. A Sakkwatan nan ta shiga kasuwa motar. Ba a Kano ba.
A nan Sokoto?
Eh, a Sakkwatan nan aka sayar da ita. Ba a Kano ba. A gane.
To wani irin farin ciki ka ce da wannan mota da ka ɗauka?
Na yi farin ciki sosai da har na kira mahaifiyata na tura mata bidiyon, ta ce ita ma ta yi alfahari da haka saboda abin da kowa yake son ya ci kenan a ce a dambe yau ka ci mota, to ni ma Allah ban sa ana ci. Ta yi farin ciki. Kuma ita ma tana farin ciki da ginin da nake yi, ita ma ta ba da goyon baya dangane da motar nan a sai da ita saboda a ci gaba da abin da ake yi. A gane, shi yasa ba kowa ba ne ya ga motar nan.
Musamman ka taso a tari a labari da muka ji an ce ka taso tun ka za a fara wannan competition. Wani godiya za ka wa musamman shugabanninku na Jamus?
Eh, gaskiya dai suna da yawa. Wasu na san sunansu, wasu ban sani ba.
Na'am.
Yawwa. Amma akwai wani mai gidanmu Muhammad, mai gida Muhammad. Shi ne ya fara tura min da kuɗi daga Ibadan, ya ce min in zo za a yi wani damben gasa a birnin Kebbi. In je in Allah ya yarda yana ganin akwai nasara. Shi wannan mutumin shi ya gaya min haka. Ya tura min da kuɗin mota 50,000, na taso na tafi. Ya ce min duk wata matsala da ta faru in kira shi a waya. In matsalar wajen kwana ne ko matsalar kuɗin abinci in kira shi a waya. Na je can ba a samu matsalar komai ba, Allah ya sa aka buga wasa. Mutumin na ya tsaya min da addu'a sosai. Ya sa malamai sun min addu'a saboda kullum in ya ji an ce na yi nasara yana kira na ya mun murna har ya yi mun alheri, ya ce in tura da lamba account ɗina. To akwai shugabanmu da jama'a dai haka dai masoyanmu manya-manyan mutanen dai akwai wanda ban sani ba gaskiya. To suna kira na a waya su ce min in yi kaza, ga addu'a kaza, yi kaza, in za ka yi kaza ka yi kaza. Kuma akwai wanda suke turo min waya da lambar malaman su ko kuma wani ya kira ni ya ce min wane ne ya sa ni in ma aiki gashi gashi gashi. To duk ina musu godiya gabaki ɗaya.
Da taimakon da suka yi maka.
Da taimakon da suka min kuma da gudunmawar su ne da gudun ikon Allah na sa na yi nasarar nan a birnin Kebbi. Na gode sosai, na ji daɗi. Allah ya ƙara haɗa kanmu kuma Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.
To yanzu misali a gashi ga wannan kofi. Wannan kofin ya zama rekod za mu ce tun daga gwamnan wato birnin Kebbi a jiki. Kuma ya zame ma wannan zuwa za a yi a sakale shi a ɗaki ko kuma kyautarsa za a bayar shi ma?
Wannan ai kyautar shi in ka ga na ba da kyautar wannan kofin to mahaifiyata ce.
To. Yawwa.
Amma ya zama tarihi.
Wannan kofin tarihi na ɗakin mahaifiyata zan je in ajiye wannan.
Za ka je ka ajiye shi.
Yawwa, ko banza na san ina taso wata ran Allah yadda za a ce ni ma gashi na ajiye wannan.
Kai ma ka ajiye tarihi.
Eh, wannan kofin ba mahaifiyata zan ba.
Me za ka ce da masoyanka kuma na duniya wayanda su kuma ba su samu damar taɓa da kai lokacin da kake buga wasa ba? Kana son ka ce musu yanzu ƙofa buɗe ke kenan kowa maganar ci gaba da wannan ginin naka?
A magana ci gaba da wannan ginin na gaskiya ƙofa a buɗe take, duk da mai neman taimakawa, yawwa.
Ya kawo nasa agaji.
Ya kawo nasa agaji.
A ci gaba.
A ci gaba saboda abu biyu ne a gabana, ga yaƙin gini, ga yaƙin aure.
Duka.
Kuma ga wannan lokacin Tinubun kai ka sani komai yayi tsada a rayuwa.
Komai yayi tsada,
Komai yayi tsada, banda masoyan namu ma da masu taimaka mana, ai ginin ma da shi ya ƙara tsayawa.
Yan damba ma suna ganin wannan yanayin ne, ana ɗaukar ku yan damba ba ruwanku da ganin wannan yanayin.
Na to ai in abin da baka sani ba, su masoyan namu su suke zuwa su nema, mu ba ka manta sai mun buga ake bamu.
Gaskiya ne.
Su masoyan namu muna jin suna shan wahala wajen samu Ka gane?
A gurin neman. Saboda yanayin rayuwa da ta canja.
Yawwa, saboda yanayin rayuwa. Ko wani mai gidanka wanda in ya zo ya same ka, har ga Allah za ga yana ɗaukar 5,000 yana baka, amma wani lokacin ya ga ta juya an baka 1,000 ko 2,000, ka gane? To wani lokacin kuma akwai wani mai gidan naka da za ku yi kilashin da shi, amma saboda yanayin garin sai dai juya hanya, ka gane? Yana kunya ku haɗu da shi ma.
Saboda ya saba baka, kuma ba zai ce ma babu ba.
Yawwa, saboda ya saba baka, ba zai ce ma babu ba, zai canja hanya, a gane? To saboda irin wannan muka san garin ga yanda yake tafiya, kuma ta ɓangaren abinci kai ka san rayuwar nan yanzu kai ma musu ba ya an gaya ma ba, yaro ƙarami ma ya sani yanzu.
To Shagon Dogon Sani, me fatan ka a ƙarshe?
Fata na na ƙarshe dai masoya kowa dai da kowa, daga farkon lamba har ƙarshen lamba ban ƙyale kowa ba. Kowa ina gaishe da shi, kowa da kowa, mata da maza, kowa ina gaishe da shi, masoya na Najeriya da wanda ba Najeriya ba, kowa ma ina gaishe da shi.
To wannan kofi, kafin mu rufe, wannan kofi da Allah ya baka nasara. Wannan kofi sai ka taho da shi. Kana ji na? Da ka taho da wannan kofin sai ka je ka ba wa wani kurma ajiya. Da ka ba shi ajiya, kafin ka je ka da aka karɓa, sai ka zo ka tarar da wannan kurman ya makance. Ya za ka yi ka karɓi wannan kofin a hannunsa?
Tun da ya makance kuma kurma ne. In dai na san da ya aje kofin, ai ba zan mai magana ba.
Kofin yana hannunsa a riƙe.
Yana hannunsa.
Ka zo ka same shi, eh.
Yana hannunsa.
Kuma ya makance.
Ya makance.
Eh, ya za ka yi ka karɓi wannan kofin?
Ai shawara ɗaya, in dai ba zan iya ansa in ƙwace ba, to in ban mai ya ci gaba da riƙon shi.
Ka ban masa tarihin naka gaba ki ɗaya?
A'a, to ya zan yi mai?
Eh?
Dole in dai ban kwata da ƙarfi ba, sai dai in ban mai.
To kana nuna za ka zo kwata da ƙarfi kenan?
Garanti ne mana.
Sai ka ƙwace?
Eh mana.
Sai ka buge shi za ka kwata ko kuma ya?
Ina Ai in sai na buge shi ne ba zan ƙwace ba.
To ai ƙarfi ne da shi, in ya riƙe hannu ba abin da ba damar karɓa, tunda ya riƙe kankan haka in ya riƙe.
Ni zan kwata da ƙarfi.
Za ka kwata da ƙarfi?
Eh, da ƙarfi zan kwata.
Tunda tarihin ka ne?
Tarihi na ne, saboda ina son ni ba wata ran ya tuna da ni, ka gane?
A masu kallon to abu na ƙarshe, wai aka ce mage bayan mage, mage gaban mage, wai wa'annan magunan ƙwaya nawa ne?
Ai ba su da adadi.
Eh?
Ba su da adadi.
Sun kai dubu nawa?
Gaskiya sai an tsaya an ƙirga, amma ba su da adadi.
Mage bayan mage kuma mage gaban mage. Sun kai nawa magunan?
Na gaya ma ba su da adadi.
Ba su da adadi.
Eh.
Ta masu kallon mu, kuna jin mu da Shagon Dogon Sani a wannan lokaci, ku biyo mu san tattaunawa da manyan 'yan dambe da yara 'yan dambe. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi da atambobi da lesuka. Duk inda kuke ku kira mu, mun gode insha Allah rabbi.